Wal kubra. Bai imani da gaiban imam ba, sugra wacce take kan karama da kuma tawila doguwa, duk ya ce bai imani da wannan ba. To ba laifi, wannan bahasin namu insha Allah zai ji saƙon da za mu isan masa. Kamar yadda ya ce bai imani da shaksiyatul imam, fa ma'anahu annahu madha ya'taqidu wa yu'min bil mahdi ka unwanin. Yana yayi imani, ya sakankance dawa da mahadi kame ka unwanin, address. Irin wannan imani yake da shi dawa imam, address. Wannan address da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba shi kadai ne ya yadda da shi, ya imani da shi ko, walakinahu la yu'min wa la ya'taqid bimadha bimadmunihi. Sai dai bai imani dawa da me arkan, shara'id, abinda suka kewaye dawa imam alaihi afdalus salatu wassalam, bai imani da wannan ba. Don haka idan aka samu mutum da irin wannan imani, kaga ya raba abun mai biyu: bai da shaksiya ta wa imam ba, ya yi imani da mai zuhurin imam. Shi sa wannan tajzi'a, hadhihi tajzi'atu, hadhihi al'amaliyya at-tajzi'a tufsidu, wannan bambantawa da ya tufsidu maza i'tiqadahu biman bil imam alaihi afdalus salatu wassalam. Wannan rabawa da rashin sanin wannan shaksiya ta imam yana bata mai i'tiqadin sa, wannan zuhurin da yace ya yarda cewa imam zai yi zai bayyana, amma bai san me shaksiya ta imam ba, bai yarda da wannan ba. Kisa wannan rashin wannan imani yana mai ta wancan imanin nasa. Misal, ka annahu madha amana bi wujubi madha bi wujubi salat, ya imani da me wajabcin me sallah, walakinahu yajhalu arkanaha, sai dai bai san me rukunan wannan sallah ba. Daga wanda bai san rukunan sallah ba, ya san sallah? Daga sai ku an yayin imani da wannan, ya imani da ita? Ashe rashin saninsa da wannan arkan, abinda suka kewaye sallah, yana ƙaryata imaninsa da me na sallah. Haka kamar yadda shi ma a Sheikh a Sharif Abdul Jalal Habib يؤمن بماذا؟ بظهور الإمام، ولكنه ماذا؟ لا يعتقد بشخصيته. Shi sa rashin imaninsa da wannan shaksiya ta imam yana karyata ne imaninsa da wannan da ya faɗi da bakin nan na zuhuri cewa imam zai yi zai bayyana, ya karyata, yana karyata wannan. Ashe bai wannan imanin. Misal, نحن نؤمن ونعتقد أن شيخ عبد الجبار كان ماذا؟ محبا وعاشقا ومتيما لمن؟ لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mun yi imani, mun san waye shek wa Abdul Jabbar dangane da me soyayyarsa da me da ƙaunarsa da narkewarsa cikin wa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ma zalik sai mu zo mu ce annahu madha yashtum. Sannan mu zo mu ce yana zagin wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cin wa mutuncin manzon Allah.
Kaga wannan kalmar tamu cewa yana cin mutuncin manzo Allah, yana zagin manzo Allah sallallahu, ya karyata wannan imanin da muka yi ko bai karyata wannan imanin ba? Ya karyata. Ya karyata. To shi ma haka. Shi sa bayan da za a yi ka zo kawo mana rikodin gashi Malam Jabbar na zagi manzan Allah, mime mu yadda la bal nahnu madha nukdhib hadhihi al hawas al khamsa, sai dai ma mu karyata waɗannan hawas al khamsa, domin ji da gani duk zaka iya yin me mistake akan su. Ina iya sauraron abu amma me ba shi ba ne, ina iya ganin abu ashe ba shi ba ne. Wani lokaci kana tafiya ka ga wani kana ce, ah, Muhammad, Muhammad, ya kaje kusa ka ce, Allah, I'm sorry, wallahi na ta Muhammad ne. Wani ma sai ka ɗuba masa duka ka ce, wallahi na ta Muhammad ne, I'm sorry. Shi yasa ji waɗannan duka suna iya yin me mistake, amma imaninmu da itiqadin mu da shakka Sheikh Abdul Jabbar yana canzawa ba zai canza ba, ba zai yiwu ba. Shi saka wannan shine gaskiya na me na soyayya, tsantsar so kenan. To shi ma haka ya ce ya da zuhurin Imam, amma bai imani da me shaksiyatul Imam, fa hada